Ba a wannan shekara, amma shi dai sai na Usman in yana so ya dawafi, shi ko sai na Usman ya ce a'a, ai duk ɗakin da annabi bai zagaya shi ba, to ni ba shi da amfani a gare ni da zagaya shi. Wannan da shine abubuwan da za mu ci karo a ciki idan an duba wannan littafi na An-Nurul Yaqin da suka ta hannun mu, shafi na 146, yake cewa ra'a alaihi salam fi nawmihi annahu dakala huwa wa ashabuhu al-masjid al-haram. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani a cikin baccinsa, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani a cikin baccinsa da shi da sahabbansa har sun je Makka, sun shiga masallacin harami, kuma aminina, halin kasancewarsu amintattu, babu wata fafatawa, babu wani yaƙi, babu komai. Shine abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, shine abin da malam ya kawo mana, wato halikina ru'usahu, can ta yi muhallikina ru'usahu. To nan yana nufin ya hakaito na cikin nassin Alƙur'ani, ma'ana an nuna wa annabi za su shiga cikin Makka su yi umara, su aske kawunansu, wasu su yi kwalkwal, wasu su yi saisaye, shine wa muqassirina. Fa akhbara almuslimina, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya baiwa musulmai labari, kun ji, kun ji abin da na gani a cikin ru'ya, a cikin bacci na, annahu yuridul umarata, shi cewa annabi yana nufin zai je umara. Wastanfara al-a'raba, annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi larabawan ƙauyuka wanda suke gefen Madina su zo su tafi tare da manzon Allah, alladhina hawla al-madinati, wanda suke gefen Madina su zo, saboda su kasance sun an yi yawa tare da su, an yi barazana ga kafirai, su mushrikai kenan. Shine li yakunu ma'ahu hadaran, dan su zama an yi tanadi, an baiwa kafirai tsoro, saboda kada Qurayshawa, min an turaddahum Quraishun, ta inda kada Qurayshawa su mayar da su manzan Allah daga an umratihim, daga maganar ainihin wato umarar tasu. Walakin na haƙula araba, sai dai waɗannan larabawa na ƙauye na gefen Madina, abutawu alaihi, sun yi jinkiri akan ƙin zuwa su bi annabi sallallahu alaihi wasallama, la'annahum zannu, saboda su waɗannan munafukai na larabawan ƙauye sun yi zato Allah yan kalibar rasulu, cewa annabi ba zai dawo ba. Kaga nan karatu ne kamar yadda muke faɗa kowane lokaci, yana daga cikin halin munafunci na al'umman mutane ko gobe. Wato idan za a yi wani aikin alhairi, sai ya zamana waɗanda za su yi aikin alhairin ba a gane musu nasara, ba a gane musu gata, ba a gane musu ƙarfi, to zai ga an noke musu, an ƙi taimakonsu. Amma da zarar sun samu nasara su waɗannan mutanen, yanzu nan za ka ga 'yan shan kai gub sun zo sun ce ai da mu akai, ai kaza akai, ai kaza akai. To shi yasa sirar annabi sallallahu alaihi wasallama babu abin da ta bari. Za ta gaya ma jiyanka, za ta gaya ma yau ɗinka, za ta gaya ma gobenka. Mutum ya bakka kai ta ƙunzuwa da wahala, kuma zai iya taimakonka, saboda yana jin tsoron ya zo ya haɗu da kai kada wani bala'in tsana ya same shi. Amma da zarar wata nasara ta zo ma, sai zagayo ce ai shi daman naka ne. Din ka duba surorin Madina wanda suke magana munafukai akan haka suke magana. To wannan larabawan ƙauye haka suke yi wa manzon Allah, saboda sun yi tsammanin annabi ba zai dawo ba da shi da mu'mine din zuwa ahalin su, shine ila ahalihim abadan. Wannan nassin alqur'ani ne. Wato sun yi tsammanin annabi ba zai ma dawo ba, shikenan in ya tafi ya tafi kenan. Wata khallasu, sai suka noƙe, bi an qalu, suka zo suna gaya manzo Allah uzurin su cewa shagalatna amwaluna wa ahluna, ai gyaran dukiya muke, muna gyaran gida ne, muna gyaran gona ne, muna duba dabbobinmu ne da kuma iyalanmu. To wai suka zo gurin annabi cewa to amma duk da haka annabi ya nema musu gafara, annabi ya nema musu gafara. Shine can wato ainihin suratul Fath da Allah ya ce sai yaqul lakal mukhallafuna min al-a'rab shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim.
Haka Alƙur'ani ya faɗa. To shi asira ɗin ya ɗauko wannan hakaito abin da Alƙur'ani ya faɗa ne, amma suna cewa da Annabi, "Ka nema mana gafara." Saboda haka fa kharaja alaihi salam biman ma'ahu min al-muhajirina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita daga Madina zai zo ainihin Makka umara, sai da ya marhala tara, sauran marhala ɗaya, domin ita Hudaybiya daga Madina zuwa gurin Hudaybiya marahil ne, zango na tara ne, saura mil ɗaya, ba saura zango ɗaya a shiga ainihin Makka. Saboda haka Annabi ya fito da shi da waɗannan sahabbai nasa waɗanda suke muhajirai wala ansari da kuma mutanen Madina. Tablugu adaduhum 1500, adadin lissafinsu ya kai gomiya, wato gomiya 15 kenan. Mu ɗauki Hausa maƙotanmu kenan. Wato sun kai 500,000, kamar yadda Imamu Bukhari ya kawo wannan a Magazi a hadisin 4154 a babi na 35 a cikin Gazawatul Hudaybiyya. Hadisin nan wanda aka fi shi daga Qatadatu, yace shi Qatada yace na tambayi wato Sa'ad dan Musayyib, Sa'idu dan Musayyib, na tambaya cewa wato labari ya isa mun cewa Sayyidina Jabir dan Abdullahi ya kasance yana cewa su waɗannan mutane da suka raka manzan Allah sun kai adadin 100, sun kai 400,000. Sai shi wato Sa'idu yake gaya mun, ai Jabiru ya gaya mun ai sun kai 500,000 ma. Haka dai hadisin ya zo a cikin littafin sai Imam Bukhari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da zai fita, saboda komai na Annabi a tsare baya barin Madina babu magajin gari wanda zai riƙe, wanda zai zauna a zama shine mai cewa a yi, mai cewa a bari. Babu wata tafiya ta al'umma da za ta yiwu ta ɗore a ce a ciki babu wanda zai jagorance su. Musulunci da jagoranci ya zo. In dai al'umma sun taru, jama'a rahama ce, kamar yadda muke faɗa a kodayaushe. Ita jama'a kan rahama ce, amma idan ba ta da control, ba ta da wani ƙa'idi mai cewa a zauna a zauna, mai cewa a tashi a tashi, mai cewa gabas za a yi a yi gabas da murya ɗaya, to yawan al'umma ba ta amfana da su komai. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam hatta a tafiya ya yi umarni mutum uku in za su yi tafiya, to a cikinsu lalle su zaɓi wani.